Wannan in mutum ya yi tsayi da ransa sai ya ga malaman musulunci sun yi mana gata. In ka duba littattafai da yawa za ka ga in sun yi rubutu sai su fitar da babu riddati, babu ridda. Za su dinga mana bayani in ka faɗi kaza ridda ce, in ka faɗi kaza ridda ce. Wannan sun yi ne don su kuɓutar da mu. Mutum ya kiyaye irin wannan, bai san lokacin da zai yi ta kuma ajali izo ba. Ka ga misali mutum ya ce yunwa ba a maki la haula, wannan mutum ya faɗe ta ridda ce. Domin Annabi alaihi ya ce addafa biha ma adiqu ma la adiqu, ta wuce a yi mata irin wannan kalmar. Ko mutum ya buɗe baki ce zamani ne na Annabi Shahu, irin wannan kalmomin miyagun kalmomi ne, in mutum yana faɗar su ridda ike yana fita daga addini. Ko mace malami ne na makaranta yana koyara karatu suna yi, sai dinga ganin wahala, kuɗin laraban ma ba a bashi, yana cikin ɗan karen wahala, bashi ya hau kansa, abubuwa da sun danne shi. Sai ga wani ba musulmi ba, su kuma malaman da suke koya 'ya'yansu karatu kwasai-kwasai suna ba su ci, su ba shi sa, su sai musu abin hawa, a kawo musu abinci. Ran da tsautsayi ya kayi shi ya ce ai ka ga wa'annan ba musulmi sun fi ma musulman wajen kaza, to ya yi ridda. Irin waɗannan su ne akwai haɗari a ciki. To sai kuma asbabu khatimatu su'i, su malamai ba su ɓoye ba, sun faɗa wa mutane ga abin da yake jawo in mutum ya zo mutuwa, sai an zo lokacin fidda rai sai a tsaye da mutum a lokacin, sai Ubangiji masa salbu, Allah kiyaye mu. Daga ciki akwai shugabanci. In mutum ya yi shugabanci ya yi zalunci, haka za ta same shi. Domin Annabi alaihi ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu huwa gashu ra'iyatahu illa harrama Allahu ta'ala alaihi aljanna. Ba wani mutum da Allah zai bashi jagorancin mutane ya gama isauka ko ya mutu yana zalunta su, yana ha'inta su, yana abin da ba su san shi haka yake ba, sai Allah haramta masa shiga aljanna. Lokacin da zai mutum yana kan shimfiɗarsa ko gadansa ko wani gida ko wani asibiti, za a turo mala'ika Jibril ya zo ya tsaya, a ce riƙe ran, a dakatar da mala'ikan ɗaukar ya ce a bincika inda aka ga zalunci, sai ce Jibril ya gaya masa albishirinsa Allah ya haramta masa shiga aljanna, sai ce mala'ikan ɗaukar ya ɗauki. Kaga wannan yana ciki. Sannan shubuha ta ƙudiri tana ciki. Abinda Annabi alaihi ya zo da shi a ƙudiri, mutum ya zo da sabaninsa. Shi sa da muke karanta jawharatul tauhidin nan, ai maganin shubuhat din ne. Mutum a ce wane ya mutu da sauran kwanansa, ba wanda zai mutu da sauran kwanansa, ko me ya faru, shubuha ce. A ce zunubi ba babba ba ƙarami, shubuha ce. A ce ba wuta yanzu ba aljanna, sai in kiyama ta tashi Allah zai halicce su, shubuha ce. To in mutum ya kudura irin wannan shubuhatin, in ya zo mutuwa an kai matsayin fakashamna an kai gyaɗa aka fa basarukal yawm hadid, to a lokacin za a fito masa da komai zai rude. To in ya tashi rudewa suka ce ta Allah ɗaya sai ɗauka ba daidai ba ne, to in ya samu wani zai mutu kafiri. Daga ciki sai suka ce akwai son dukiya. Mutum ya sa dukiya a ransa ya ƙwallafa rai a kanta, yana son ta mututuwar so, ko kuma 'ya'yan da ya haifa yana mututuwar son su, so na fitar arziki, baya son irbu da su ko ta wace irin fuska. To in ya zo mutuwa yana bakin cikin ya gamu da Allah, saboda kar ya gamu da rabu da matarsa ko 'ya'yansa ko dukiyarsa, to shikenan sai ya shiga cikin man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Wanda yake ba ya ƙi haɗuwa da Allah baya so, to Allah zai ce ma ba san gamuwa da shi, to ya gamu da matsala. Sannan sai suka ce daga ciki akwai zub da ciki. Mace tana da ciki haka kuran mutum ya sakandanta ya je likita je ka zubar.
Yana cin asbabu khatimatu su'i, sai an zo mutuwa da ce inda ya wane ne ba fita da imani sai karɓa imani ya mutu kafiri. Haka kura. Saboda shi ciki ko na shege ba a zo da shi, ko na shege ba a zo da shi. Gamidiya da ta zo ta ce da Annabi alaihi salam, ya Rasulullah, inni lahu min zina, ni mai ciki ce amma na zina, Hakim alayyal hadda, ka tsayar min da haddi. Ya kau da kai. Sai ta ce kar ka mun abin da kawai Ma'izu dan Malik ya zo yana faɗa ka dinga kau da kai. Sai ya ce to je ki sai kin haihu. Sai ta tafi, bai ce abu sawanta ba ko a karɓi adireshin ta tafi. In ta dawo ruwanta mata dawo. Da ta haihu sai ta dawo ta ce gani. Sai ce ai sai kin je kin shayar, sai kin yaye shi. Ta je ta yaye ɗan, ta taho da shi da gurasa a hannu, ta ce na shiga shi yana cin abinci. Sai karɓi ɗan. Sai ce a taron nan wai zai karɓi yaron nan ya raine shi in masa addu'a ya zama maƙoci na aljanna. Ɗan shege ne sai da ya masa wannan. Sannan ya ce a jefe ta. Da aka jefe ta kuce a kata mata sallah. Sai na Umar zan sha Rasulullah za ka yi mata sallah ta zina ce ta yi tuban da an raba duk mutan Madina bismillah sai ya ɗauke su, sai ya ishe su. Ba a zuba da ciki. Shi yasa ko haddi za a yi irin wannan, duk malaman fiqh suka ce in tana da ciki sai an saurara ta haihu tukun, ta gama rainon ɗan sannan a zartan mata da wannan, amma ba a kashe ta da shi. Amma yanzu cikin aure mai ɗan wanda aka ɗaura aure na sunnar Muhammadu Rasulullah sallama shine zai ce a je a zub da cikin saboda wani son zuciyarsa. Sannan bai san wannan ɗan da za a haifa waye ba. Issar Annabi Adamu alaihi salam da mala'iku ta ishe mu karatu. Lokacin da Allah zai halicci Annabi Adamu alaihi salam sai da ya shela ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai mala'iku suka nemi ƙarin bayani dan ba sa ja da Allah. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. To wanda za a faɗa bai san abin da Allah ya sani ba. Sai aka halicci Adamu, sai ce allama Adamu al-asma'a kullaha, sai ba shi ilimi. Da aka bijira da mala'iku suka kasa, sai ce ga ya musu da ya faɗa sai isjudu li Adam, ku gaishe shi. To ɗan da za a haifan ba a san waye ba, saboda a cikin abin da zai zama mutum ɗin lokacin da abin zai fito ya haura miliyan 20 irinsa. In ya kai in ya kasa da kuwa haka ba za a haihu ba, ba taki. Ya haura miliyan 20. Amma a cikin wannan miliyan sama da 20 ɗin, yadda ƙudrati ita ta san me sai zaɓi ɗaya. Wannan da ta zaɓa ba da wasa Allah yi ba. A ce ya shiga sannan aka bashi ishuje ya shige. Akwai muhubil, wani kwararo ne haka kamar ɗan yatsa, feshin magani yake fes fes chemical, duk abin da ya zo mai rai zai kashe shi. In ana so zai wuce sai a sa wata ƙwayar halitta ba ta kai idan fara ba, sai ta zo ta taɓa jikin gaba ɗaya, sai ce mahaifa daina motsi, dan tana harbawa ka ce wannan muhubil daina feshin wannan chemical ɗin, baƙo zai wuce. Yana zuwa kawai sai wuce kamar rocket yake dama. Yana wucewa ita kuma kwanta ya fito, kalleman mahaifa na dama ko na hagu, in wannan ya shige sai ya jawo kwan, in ya shiga da shi hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, da sun haɗu da na biyun sai zama kamar gyaɗa guda ɗaya kifi ce, sai saɗi shi ne Allah ke kinsa na dufatin amshat. To sai a shigar da shi kuma ƙararin makin, sai a yi masa shimfiɗa, a kuma masa shimfiɗa, a yi masa shimfiɗa, sai a masa riɓi 8 fi zulumatin salas. To in yi masa wannan, to wani ya zo ya zubar, a ya aikata laifi, ya aikata laifi, bai san da wa yake ma'amala ba. Aljami'u wanda ya haɗa komai, jikin akwai ruwa, akwai jini, akwai wuta, akwai iska, ai haɗa su guri ɗaya ba wanda yake karo da ɗan uwansa, babu. To wannan iya wannan aikin sai wani ya zo ya zubar, wani ya ci ba komai, ba wanda ya isa yi wa Allah haka ya kwana lafiya. Mutane sun sakandanta ba san yanayin yadda Allah yake ba, kawai suke irin wa'annan abubuwa. To shi sai a ci gaba da kuma rainansa sai ya zama chromosome. Wannan na namijin sai ya zama guda 23, na mace ya zama 23, shikenan Kuma duk halitta haka za a dinga mai da su, wanda za su zama maraina ko su zama mibiyar, shine ovary na mace, su ne za su sake komawa wannan adadin, saboda daga cikin su abin sake fitowa. To haka Allah zai dinga yana canja shi, yana canja shi, yana canja shi, yana cikin kwana 42 ya gama halittarsa, ya gama. Akwai mataki-mataki, kwana 5, kwana 9, kwana 10, a haka ake. Shi sa Allah annabi alaihi ce idza marra bin nudfati sintani arba'una yawman, idan kwana 22 suka wuce wa nudufa, to Allah zai aiko mala'ika. Kuma in ya shiga gudun duk da wannan din, mala'ikan mahaifa sai ya tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala a tamamun amsu kidun, halittarsa za ka yi ko barinsa za a in ya ce su kidun sai sake shi, sai ta yi jini ta ɗauka al'ada ta yi. In kuma cikacce za a halicce shi, sai ce halittarsa zan yi. Sai ce da Ubangiji subhanahu wata'ala a wahidun amtau amal, ɗaya za ka yi ko tagwaye? Akwai tagwaye mai guda biyu, akwai tagwaye guda 10 ma, duk sai isa lokaci ɗaya. In su ne sai ce tagwaye zai, in ɗaya ne zai ce ɗaya. To sai ce a zakarin amu'unsa, mace kake so kai ko namiji? Shi ya san hikimarsa. Duk namijin da aka halitta shine alƙalami na kaza a gurin Allah, ya san hikimar da ya sa ya mai da wannan cikon alƙalamin, kuma ya san abin da ya sa ya shi namiji. To haka in mace ce. Sannan in ya yanke masa abin da zai sai ce to ya ahsanal khaliqina aqdi lahu rizqahu. Haka yake Allah ke ya ahsanal khaliqin aqdi lahu rizqahu. Sai Allah yanke masa abu huɗu: bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqina aw sa'id. To wannan haka amaliyar take. Dan haka zo da ciki yana daga cikin abin da yake jawo sai ran da za a fidda mutum daga duniya, sai Allah ya karɓa imanin sai mutu kafiri. To ya gama asara, ya asarar ransa da lafiyarsa da danginsa da komai nasa bisa ɗan ƙanƙanin abu shaiɗan ya kai shi ya baro. Sai kuma an shiga wuta, Iblis ɗin ya iblisci. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Shaiɗan ya kurura ya ce kai jama'a a shararai marasa kirki, marasa bin Allah, fasikai, ku saurara. Zai yi lacce tsiya. Sai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawari na gaskiya ta harshen Annabi alaihi salamu, sai kuka ki ɗauka, wa wa'adtukum, ni kuma na yaudare ku kuka bi ni, fa akhlaftukum, ba abin da zan iya cika muku. Saboda haka ina tambaya a shararai, shin akwai wanda na kamo hannunsa na dora shi saban Allah? In babu, to la talumuni wa lumu anfusakum, kwa zargi kansa ba ruwana. Ma ana bi musrihikum wa ma antum bi musrihiyya, ni yau ba zan iya taimakon ku ba, za ku iya taimakon na ba. To haka shaidan zai yi wa mutane in ya kai su ya baro a wannan gurin. To da haka mutane kowa ya shiga hayyacinsa akan wannan. Babu abu mai tsada irin imani. Wanda ya fita da shi to yayi arziki, ko da zai shiga wuta ko zai shekara miliyoyi, to zai fita. Man kana fi qalbihi adna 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 min misqala zarratin min al-iman. In misqala zarra ba za ka iya ganin ta da ida ba, sai an sa magnifying glass ya kamba mata so miliyoyi ko dubbai za ka iya ganin. To daidai da ƙwayar zarra, a ɗauke ta a sake kutsintsina ta ta sake zama wata ƙwayar zarra, wannan ƙwayar zarra a sake sai an samu mata ƙwayar ninki huɗu. In akwai daidai wannan na imani, sai ya fita daga wuta ya shiga aljanna. To don haka ba abu mai tsadarsa. Shi sa malaman musulunci suke rubutun wannan maganar riddasi ta magana, saboda mu kiyaye shi ya fi kwai. Kada mu yi abin da za mu zo mutuwa ya zama an raba mu da shi. Duk wanda ya fita ba shi ya yi tsaye da ba zai ƙara arziki ba, amma in ya fita da shi arziki ne ba zai ƙara tsiya ba. To Allah sa mana cikin masu arziki irin wannan. Shine wannan ita ce a ɗan taƙaice abin da kake tambaya. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.